Wannan yake cewa hadisi ya zo wanda yake kaɗaitarwa a cikin wannan wata akan a yi alheri ga iyaye. Sai ce to shi kuma iyayen shi duka sun rasu, ya zai yi a cikin waɗannan kwanakin ya ribanci yi wa iyayen shi alheri? Abin da za ka yi shine ka yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Ya tabbata a cikin hadisin da Imamu Ahmad ya rawaito da waɗansu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce cikin hadisin Usaidin Sa'idi, wani ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulallah, iyayena sun rasu, me ya kamata in yi musu? Akwai wani abin da ya rage ne da zan yi musu kuma in samu lada? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ƙwarai, as-salatu alaihima, ka riƙa yawan musu addu'a, kaji ɗaya, wal istighfaru lahum, musu Allah ya gafarta musu. Sannan kuma wa infadhu ahdihima, idan akwai wani alkawarin da suka bari suna so su cika har suka mutu ba su samu sun yi ba, ka je ka cika musu. Ko sun ce ina so ko bayan raina ka yi kaza, ko bayan raina kar ka yi kaza, to ka cika musu wannan burin. Ko kuma su sun fara sun yi alkawari da wani za su yi wani abu samu sun yi ba, to ka je ka cika musu. Sannan kuma wasilatul rahimin lati la tusalu illa bihima, sannan ka sadar da zumuncin da sai da su kaɗai ake samun wannan zumunci. Yan uwansu waɗanda su suka yi alaƙa da su, kai ma ka je ka ci gaba da wancan alaƙar. An gane ko? Sannan wa ikramu daifihima, baƙonsu kuma ka girmama shi, ta yanda inda da suna nan in baƙonsu ya zo su za su karɓe shi, kai yanzu in baƙon ya zo kai ka karɓe shi. Abin da yake nufi kawai shine ka ci gaba daga inda babanka ya tsaya, ka ci gaba daga inda mahaifiyarka ta tsaya. Duk wani abu na alheri nasu sai kamar suna nan, shikenan. Idan yana da aboki ka riƙa zuwa kana gaishe shi. Idan yana da aboki ka riƙa masa alheri irin yadda da shi yake masa. An fahimta? Idan tana da ƙawa ka rinka yi mata alheri yadda da kake wa mamanka ɗinkin sallah, ƙawarta sai ka yi mata. An fahimta? Wannan ya nuna cewa lallai kai ɗa nagari ne, sai ta rinka yi maka addu'a. Kuma mahaifiyarka inda tana nan za ta ji daɗi, to yanzu da bata nan ma sai ka yi. Wannan shine ma'anar yi wa iyayenka nagarta bayan sun bar duniya.